To shikenan. So mun wayi gari da wani rashi yau ko? Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ina ji dab da zan fito karatun nan, na ga an sake saƙon cewa Allah ya karɓi rayuwarsa ko? So Allah ya ji kansa. Wannan rashi, wato Allah yana ta mana wa'azi ne kwana biyu ko? Sati 2 da suka wuce mun yi rashin wani babban attajiri. Babban attajiri shine Alhaji Dantata. Wannan wa'azi ne Allah yake wa ma kasan shi wa'azin Allah tana zagayawa ne, sai ta zagayo kan talakawa, ai ta ɗiba, dama an yan fi ɗiba a wajen ko, sai ta zagayo kan matasa, haka take, sai ta dawo gayo kan yara, ta dawo gayo kan tsofaffi, sai ta zagayo kan mata, maza, wata rana sai ta zagayo kan masu kuɗi, wata rana sai ta zagayo kan masu mulki. Wannan duka Allah dama ya ce linabluwakum bi ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce ma za mu jarabce ku da irin wa'annan musifu ta ɗaukar rayukanku ta hanyar mu jarabce ku wa'inda mu ga wanda za su kyautata aikinsu. Yanzu mutuwar Muhammadu Buhari darasi ne ba wai ga talakawa ba kawai, wato darasi ne wa masu mulki. Wayannan mutuwar mutanen nan biyu, Alhaji Ɗantata, wanda dukkaninsu a wannan kusa-kusa Allah ya ba mu wa'azi a kansu. Alhaji Ɗantata duk kuɗinsa da duk abin da ya tara ya tafi ya barsa, ya tafi ya barsu. Duk mai kuɗi ya shiga taitayinsa. Muhammadu Buhari ya mulki Najeriya tsawon shekara 8 a mulkin demokuraɗiyya. Gashi yau ya gama mulkin kuma ya bar duniya, ya koma ga mahaliccinsa. To don mu gaya wa masu mulki cewa wannan mutuwa da take gewayawa ko ba ku fi ƙarfinta ba, ko dai Ubangiji ya bari sai kun gama mulkin ku dawo gare shi, kun shirya ko ba ku shirya ba, ko kuna kan mulkin Allah ya karɓe ku, kuma an yi haka ba so ba a Najeriya. Saka wannan rikicin siyasa da suke yi, da rikicin tara dukiya, da rikicin azurta kansu da matansu, to ga dai ƙarshen bodan nan. Buhari ya yi mulki kaman bai yi ba a Najeriya, ya yi rayuwa kaman bai yi ba a Najeriya. Yau ya amsa kiran mahaliccinsa, kuma zalla zai mishi hisabi na tsawon mulkin da yawa 'yan Najeriya shekara 8. Duk abin da ya faru ƙarƙashin leadership nashi, Ubangiji sai ya tambaye shi, walau da ƙoƙarinsa ko akasinsa, duka wannan zai jawabi a wajen Allah. Fatan dai muna fata Allah ya ji kansa ya masa rahama. Batun ka yafe ko baka yafe ba, kai dai ka gyara gobanka, dan shi tashi ta riga ta kare. Ko ka yafe ko baka yafe ba, kai kaɗai za ma hisabi. Kun bayanci abin da kyau? Haka wannan rayuwar da kuke ganin ta, wallahi tallahi abin tsoro ne. Babban darasi ne wa masu mulki. Ku duba yadda ƙasa ta koma, ku duba yadda aka juya akalan gaba ɗaya siyasar ƙasar, kowa an koma siyasar rikicin jam'iyya. Ba fa rikici akan abin da za su samu talaka mafita ba. Yanzu shekara nawa ya rage wa gwamnatin da take kai yanzu ta ƙara neman wa'adi na gaba, ko ta ci ko ta faɗi? Bai wuce shekara 2 ba. Amma ku dubi yanzu, misali na zan ba ku shine, akwai wani lecturer da naga an hira da shi a wani gidan jarida, RI menene, FRI ko? Wato wannan gidan jaridar ta yi hira da wani lecturer da nake ganin yake wani magana wanda yake mai ban tsoro game da halin da su lakcarori masu lecturer suka shiga. Yana rantsuwa yana cewa babu lecturer da albashin shi ke kai shi wata, saboda bala'in da aka shiga a ƙasar. Radio France ko? Abin da nake so ku ɗauka game da wannan darasin shine amfani da dama in ka samu dama. Wato muna faɗa wa duk wanda suke da matsayi akan mulki, ga duk wanda ya samu dama bai gyara wannan matsalar da take damun wannan ɓangaren ma'aikatan nasu ba, to da sannan abin da ya samu wannan kai ma zai same ka, domin su ba su taɓa tsammanin za su samu kansu a wani yanayi ba. Haka kaga a ɓangaren abin da ya sami education, Wanda aka ba wa shugabancin wajen shi ke da haƙƙi ya gwagwarmaya ya gyara wa 'yan uwansa na baya. In ba haka ba, irin damar da suka rasa, shi ma haka zai zo ya rasa shi. Haka in kana shugaban 'yan sanda, Allah ya baka dama don ka gyara albashin 'yan sanda, ka gyara abubuwan. Yau za ka ga ɗan sanda ana hira da shi yana cewa wai pension nashi da gratuity 19,000 a wata. 19,000 bai za ta baka kuɗin kati? Kuɗin kati mana. Idan shugaban sojoji ne kai, ka sani za ka sauka daga kan wannan mukamin, kuma ko shakka babu akwai ran da za a zo ba da kai ake ba, kuma yadda sauran suka ji kai ma za ka ji. In ɗan siyasa ne kai, za ka sauka, za a zo a wayi gari ba kai ne akan matsayin ba. Yadda waɗanda suka rasa matsayin suka ji da rayuwa, kai ba ka za ka ji. Kuma yau wasu suna tabbatar da wannan magana da nake faɗa, da su ne jiya kuma ba su ba ne. Kuma matsalolin kukan da ake da matsalolin da ke ƙasa yau tare da su ake kukan, wanda a da jiya suna da mukami a gwamnati kuma ba su yi abin da ya kamata ba, ba su yi abin da ya kamata ba. To saboda haka idan Allah ya baka dama, kai amfani da daman. Wannan ba ma sai an zo ana muku wa'azi ba. Mutuwa Muhammadu Buhari ta ishe ku wa'azi. Kun dai ga yadda lamarin ta kaya, kuma kun ga dai mutum ne wanda number one a Najeriya da wahala ka samu wanda ya farin jininsa. Amma wallahi sai da mulkin Najeriya ya kaɓa mai da mutunci gaba ɗaya. Saboda me? Saboda tsarin mulkin da yadda ƙasar take tafiya a karkace. Ba na tunanin akwai wanda zai zo ya mulki mutuncin shi bai zube ba, saboda yadda ƙasar take tafiya. Kuna ta rikicin siyasa, ga al'umma rayukansu na salwanta, dukiyansu na salwanta, rikicin sabuwar jam'iyya, tsohuwar jam'iyya, a'a kaza. Wannan fa ba shi talaka ke buƙata ba. Abinda talaka ke buƙata shine me za ku aje a ƙasa, wanda a cikin kashi 100 in kun aje kashi 2 zuwa 3 talaka zai gode ya surviving. Har yau fa rikicin da ake a Najeriya, rikicin wutar lantarki, har yau ba a daina wannan rikicin a Najeriya ba. Har yau ba a daina rikicin ruwan famfo a Najeriya ba. Har yau ba a daina rikicin insecurity a Najeriya ba. Har yau ba a daina kuka game da hanyoyi a Najeriya ba. Ina gwamnatoci suke? Gwamnoni suna nan a jihohi. To mu kullum dama addu'ar da muke dare da rana, cikin sujuda, cikin sallar dare da muke, bari ku ji mu gaya muku, shine duk mutumin da ya zama na cewa Allah ya bashi mukami ya ki yayi abin da ya dace, ya saci kuɗin talakawa, Allah muke roƙo ya sa kuɗi ya ƙare a asibiti, ba zai bore shi ba insha Allah. Wayannan kuɗaɗen ba za ka a asibiti zai ƙare. Ba ma so Allah ya kashe ka lokaci guda, muna so ne Ubangiji ya sama mugun rashin lafiyar da kuɗin nan za su ƙare. Kaga dai baka mora ba. Wannan shine addu'a mu ga kowane irin azzalimi. Saboda ƙasar ta wuce, in ka kalli ƙasar yadda ke take ciki, in kana da hankali, in aka ce an baka mukami kai sata, ba za ka yi ba. Saboda kana kallon irin al'umma ka yadda suke halaka, irin yadda al'umma ka suke ciki. Wannan fa magana ina yin ta ne da masu hankali. Na sa akwai marasa hankali da ba za su gane ba. Akwai marasa hankalin da ba za su gane wannan lissafin ba. To dama alƙawarin na Ubangiji ba a duniya ba ne, alƙawarin a ina ne? A lahira ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito ya wa sahabbai wa'azi na bankwana. Ya ga sahabbai gaba ɗaya jikinsu yayi sanyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, kaman kuna ji mun tsoro ko? Sai sahabbai suka yi shiru. Sai annabi ya ce, to dama ai alƙawarin namu ba a duniya ba ne. Kun manta alƙawarin namu haɗuwar mu a lahira ne a bakin tafki. Annabi ya ce, to wala ba talauci nake jiye muku tsoro ba, ina jiye muku tsoron a shimfiɗa muku duniya ne. In an shimfiɗa muku duniya, ita za ta wargaza ku, ita za ta zama sanadiyyar rushewan komai naku. Ba duniya ake gogori a duk wanda ke neman mukami a Najeriya, me yake so yayi? Ya tara dukiyan da zai zama na cewa duk matsalar da Najeriya za ta shiga shi baya ciki, iyalansa ba sa ciki. Kaga gwamna yana kyautan kudade wai ba waƙa, gwamna yana abubuwa na wadaƙa da kudade a lokacin bukukuwansa ko bikin yarsa ko wani abu. Amma za ka yi mamaki in aka nuna maka wasu primaries da makarantu a jihansa suke, sai kai mamaki, wannan kuma a jihansa yake. Common wannan maintenance na abin da ya shafi primary school da secondary school, gwamnoni ba sa iya fa. Kar kai wasu maganganun project da ake magana akai.
Ba sa iya hatta renovating makaranta wayannan gwamnonin. Abinda in ka lissafa kuɗin da zai ci ba wani kuɗi ba ne, amma yana zaune akan kujera. Iyakan yanzu abinda gwamnonin mu suke a Najeriya shine biyan albashi wa ma'aikata. Albashin ma in an yi sa'a ma ba biyo shi bashi ba. Yanzu ka duba Abuja kwanan nan, wata nawa yara suka yi primary school? In ba yaran ka yana zuwa private school ba, yaran ka sun yi wajen wata 4 a ƙasa ba su je makaranta ba, suna yawo a titi. Kuma wa'annan su ne ake expecting su zama leader of tomorrow. Me yasa ba su yarda cewa wa'annan za su zama leader of tomorrow ba? Saboda suna da aminci, sun shirya wa yaransu ne su zama leader of tomorrow, saboda yaran suka shirya wa hanya. Kana Najeriya za ka yi university sai kai shekara 10 ba gama ba, sai kai shekara 10 yajin aiki ya cinye maka. So yanzu wayannan yara yanzu na an ce yanzu sai da aka yi zanga-zanga sai da aka ce a dawo makaranta. Tun azumi, tun hutun azumi, primary school basu. Yanzu in lecturer zai yi kuka, in lecturer zai yi kuka a wannan kasan saboda albashin shi baya cika, baya isansa, ina ga malamin primary, ina ga malamin secondary school? Professor, in an ce ma lecturer ma na dan ja baya ko, to farfeso wannan fa farfesa ne ma fa, amma yana cewa in ya faɗi albashin shi sai ayi mamaki. Ƴan uwansa farfeso suna zuwa suna kuka saboda matsalar da ake fama da shi na rayuwa. Yau a Najeriya a ce wai albashinka sai duk ku je ka bincika, mafi yawan albashin da ke zuwa hannun mutane a abinci yake garewa. Kar kai maganar kuɗin haya da yake haya, kar kai magana abinci ke karar da shi. Mafi yawan kuɗin da muke samu yau lissafin abinci ne, ba wani lissafi bayan wannan. Duk abin da za ka yi bayan wannan sai ka ci bashi. To ka duba yadda ƙasar take ci. Shi kenan fa magana ya ƙare. Shi wannan da ya rasu, Muhammadu Buhari, Allah zai mishi hukunci akan abin da ya iya ƙoƙarinsa ya gyaru bai gyaru ba. Ina gaya muku wannan shine abin da ya sakaci tsakanin shi da Allah, abin da ya ƙoƙari ya gyara tsakanin shi da Allah, abin da kuma duka wa'annan abubuwa tsakanin shi ne da wa, ko ka yafe ko baka yafe wa ohore, wannan lamari ne na yake tsakanin wa bawa da ubangijinsa. Amma mu dai a ɓangaren muna masa addu'a Allah ya ji kansa tunda musulmi ne. Amma ko shakka babu an shiga matsaloli da yawa, kuma waɗanda suke kan mulki su ya kamata su ɗauki darasi yanzu. Amma fa ba sa kawo lissafin mutuwa, su kullum lissafin ya za a yi su zarci ko talaka yana so, ya za a yi su ci mulki, ya za a yi a'a su samu kujerunsu, kar kujerun gwamnansa ya kubce masa, kar kujerun sanatan ya kubce masa. Wannan shine damuwarsa, ba batun magana talakawa ba, ba batun magana talakawa ba. Wallahi lamarin mutanen da yana ba, wato kekeshewar zuciya ce fa. Wato in zuciya ta kekeshe ba abin da bai zai sa mutum ba, ko a jikinsu, ko a jikinsu. To amma shi Allah ba ruwansa, zuciyarka ta kekashe ko bata kekashe ba, wallahi in ya tashi kiran ka zaka taho ko ka shirya ko baka shirya ba. Ga dai shi ya gama mulkin kuma daga ƙarshe ya barwa. Kar kai mamakin bakin ciki ma ya kashe shi. Irin wannan kamiya mai abubuwan da bai a cibin ba, kai bakin ciki zai iya, a ce yar addu'a ma da kake gani bakin ciki kashe shi. Saboda irin abubuwan da kai duk wanda yake so ƙasar ya gyaru bakin ciki ya sai kashe ka. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake sa Allah ya sa mu wani lafiya. Amma kam wanda bai wa'astu da wannan ba to ba zai wa'astu ba. Eh, ba zai wa'astu ba. Wallahi wanda bai wa'astu da wannan ba ba zai wa'astu ba. Haka ku ci gaba da rigimar siyasa, ku ci gaba da tara dukiyar da ba za ku cinye ba, ku ci gaba da lissafin da ba ku da tabbacinsa a wajen Allah, ku ci gaba da yi. Allah yana nan a madakata. Wata rana Allah zai hukunta ku da na kusa da ku. Wa'innan dai da kuka tara kusa da ku, wata rana su ne Allah zai amfani da su su kawo ƙarshen ku in ba ku gyara ba. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ka jikan musulmi. Tabbas wannan wa'azi ne wa kowa ma. In mulki na hana a mutu ya kamata kare mutu, amma sai da Allah ya bashi ya gama. Ku yan Najeriya ya nuna muku ga yanayin tsarin mulkin sa, shikenan ya tafi. Wasu sun karɓa, wasu ma na so su karɓa.
To haka za a yi ta tafiya. Annabi dama ya faɗa ce wallahi duk wanda ya yi kwaɗayin mulki sai ya yi nadama. Mulki ma musamman irin na wannan zamani, wanda ya yi kwaɗayin ya samu mulki, annabi ya ce wallahi da sannu za ku yi kwaɗayin ta, amma Allah sai ta zama nadama gare ku. Sai ta, annabi ya ce a ɗaure za a zo da shugaba ran kiyama, wallahi sai dai adalcinsa ya kwance shi. A ɗaure za a zo da shi, amma wallahi ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. To saboda haka da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma Allah ba zai ci kushe ba, yana ci gaba da aje aya. Wanda ba zai gyara ba kuma ba zai abin da ya dace ba a kasan duk cikin shugabanni, Allah ka kashe mana shi mu huta. Wannan shine ko Allah addu'ar mu. Duk wanda ba zai gyara ba kuma ba zai abin da ya dace ba, Allah ka kashe mana shi mu huta. Kullun addu'a mu kenan. In za su gyara, Allah ya ba su dama kuma ya taimake su. In ba mai shirin gyara, kan shi ya sani da matsalar kanshi, ba matsalar al'umma ba. To Allah ya kashe mana shi mu huta. Shine kawai addu'ar da muke yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe na ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.